أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, jama'a masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Bayan haka, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu wato yau a 18 ga watan Ramadanan wannan shekara ta 1441 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ta yi daidai da 11 ga watan 5 na shekarar miladiya 2020. Idan ‘yan uwa ba su manta ba dai, muna nan a suratu Hudin da muka shiga jiya. Mun tsaya a aya ta 5 da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a aya ta 6 yau. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء، وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا، ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه، ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها، ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك، إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Na'am, a waɗannan ayoyi masu albarka, Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana ikonsa da ƙudurarsa da kuma halin ɗan adam yanda yake. Allah yana cewa ma min dabbatin fil ardi, Allah ce babu wata halitta da take rayuwa a doron ƙasan nan. Addabatu a nan ba wai zatu arba'in kawai ba, ba wai dabba mai ƙafa huɗu irin shanu, awaki, tumaki, raƙuma, zakuna, a'a. Kullu ma ya dubbu alal ard min zawahif wa zatul arba wa zatu rijlain wa arba wa ghairu dhalik. Duk wata halitta dai mai yawo a doron ƙasan nan, sawa'un mai ja da ciki ne kamar macizai, sawa'un mai ƙafa huɗu ne, sawa'un mai ƙafa biyu ne, sawa'un tsuntsaye ne, duk wata halitta da take rayuwa a doron ƙasan nan, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba dabaranta ba ne ke azurta ta, ba iyawanta ba ne ke azurta ta, a'a, illa alallahi rizquha, babu wata halitta da take ciyar da ita face arzikinta a wajen Allah yake, da Allah take dogaro. Allah shine mai ciyar da ita, Allah shine mai azurta ta. Shi yasa muke gani tun ran da Allah ya halicci duniyan nan har yau arzikinsa bai ƙare ba. Kullun ci ake yi, kullun ci ake yi. ‘Yan adam ci suke yi, dabbobi ci suke yi, ƙwari ci suke yi, tsuntsaye ci suke yi, dabbobin gida da na daji ci suke yi, waɗansu halittun da suke ƙarƙashin ƙasa ci suke, wanda suke ko'ina ci suke yi. Har yau arzikin Allah bai ƙare ba. To duk wata halitta, saboda haka babu wani gunki da ke azurta ka, ba wani Allah ba ne ke azurta ka, Allah ne ke azurta ka, kai a gare shi kake dogara. Allah ya ce wa ya'lamu mustaqarraha, na san mazaunin kowace halitta inda take. Wanda take ƙarƙashin ruwa Allah ya san da ita kuma yana kai mata arzikinta a can. Wanda take cikin iska Allah ya san da ita yana ba ta arzikinta. Wanda take ƙarƙashin ƙasa Allah ya san da mazauninta yana ba ta abincinta. Wanda take zaune cikin bishiya, yanzu da za a yi faskare a datse wace bishiya sai kaga wata halitta a ciki. Allah ya san da ita, komin ƙanƙantanta da daidai da ƙwayan zarra ko ƙasa da haka Allah ya san da ita. Da wanda ba ta ganuwa da ido ma sai an sa madubin bature microscope a ganta, Allah ya san da ita kuma yana ciyar da ita. Ballantana ɗan adam. Ya alamu mustaqarraha, Allah ya san inda take zaune take rayuwa. Wa mustauda'aha, Allah ya san kabarin da za a binne ta, wannan dabbar in ta mutu, wannan halittar in ta mutu. Kowa daga cikinmu a nan Allah ya san kabarinsa a ina yake, ya san daidai inda za a tona haka daga nan zuwa ‘yar bishiyan nan na kaburburan Kabala, daga nan zuwa katangan nan na kaburburan anguwar Rimi ko anguwan Sarki ko Tudun Wada. To nan kabarin wane yake daidai gu kaza, daidai ‘yar bishiyan nan, daidai ƙarshe-ƙarshen nan, daidai ɗan lambatun nan. Allah ya san kabarin kowa inda za a binne shi. Na wani yanzu a cikin Baki'a ne can Madina, ta yamma, ta gabas, ta arewa, ta kudu, daidai katanga, daidai kabarin suwa ne. Allah ya san yanzu ramin kowa a wajen. To yanda ya san inda kowa ke rayuwa, haka ya san inda za a binne shi. An kira kabari mustauda. Al-mustauda da Larabci shine store, ɗakin ajiya. To sai Allah ya kira kabari a nan wajen ajiyan gawawakin mutane. Allah ya sani. Kamar yadda ya ce, a Allah Maɗaukakin sarki ce, inna Allah indahu ilmu sa'a.
Wa yunazzilul ghaith wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ya ce mukullan gaibi, sanin abin da ke ɓoye, mukullan gaibi ɓoyayyun nan guda biyar, Allah shi ya fi sanin su, shi ya san su. Inna Allah indahu ilmu sa'a, sani yaushe ne alkiyama za ta tsaya, a wace rana ce, sanin wannan yana ga Allah kawai. Duk hasashen masu hasashe, masu forecasting abubuwan da za su faru, kaman gobe za a yi ruwan sama a nan, za a yi da ɗan ƙanƙara, za a yi sanyi-sanyi, za a yi iska, yanda ake faɗa masu ilimin kimiyya kafin lokaci ya zo sun faɗa, ba wanda yake hasashen ya isa ya hasaso yaushe ne za a yi tashin kiyama. Wa ya alamu ma fil arham, sanin abin da ke cikin mahaifan mace lokacin da aka zuba mani a mahaifan mace, sanin wannan maniyin ɗa namiji ne ko mace ce, ‘yan biyu ne, tagwaye ne, namijin dogo ne, gajere ne, luti ne mai jiki, siriri ne, baƙi ne, fari ne, wankan tarwaɗa ne, mai imani ne ko mara imani ne, kafiri ne ko kuma ba kafiri ba ne, zai wa Allah ɗa'a ba zai wa Allah ba, ɗan wuta ne, ɗan aljanna ne, mutumin kirki ne, mutumin banza ne, a lokacin da yake ruwan manin nan babu wanda ya san wannan menene zai zamo. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa yunazzilu al-ghayth. Sanin yaushe za a yi ruwa a gari kaza, lita nawa za a zuba a Kaduna, lita nawa za a zuba wa Jos, lita nawa, ɗigo nawa ne za a zuba a Abuja ko Kano, wannan Allah ne ya bar wa kansa sani. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, da sanin abin da zai faru da kowane rai gobe, me zai faru da kai gobe in gari ya waye, me zai faru da kai, me za ka samu na alkhairi ko na sharri, wannan sanin abun yana hannun Allah. Duk duban ɗan duba, duk bugun ƙasan ɗan bugun ƙasa bai isa ya sani ba. Allah ne ya bar wa kansa sani. Sai wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, sanin kowane rai a wace ƙasa ce za ta mutu, a wace makabarta ce za a binne ta, wannan na Allah ne. Shine ma'anan wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ce duk waɗannan abubuwan, arzikinka da za ka ci ka sha, da inda kake rayuwa kake zaune, da kabarinka da inda za a binne ka da daidai girman kabarin, kullun fi kitabin mubin, dukkansu suna cikin lauhil mahfuz, in ji Allah. An rubuta su kawai, suna nan a rubuce ne kawai. Mai irin wannan ikon, Allah nan da mai azurta kowace halitta, wanda ya san mazauninta da wanda ya san kabarinta, wallazi khalaqa samawati wal arda, shine ya halitta mana sammai bakwai da muke ganin su, wal arda, da ƙasai bakwai da muke ganin su. Sannan kuma fi sittati ayyamin, cikin kwana 6 ya halicce su. Wa kana arshuhu ala alma, al'arshin Allah da ya daidaita a kai a yanzu lokacin yana kan ruwa. Wato ruwa ta riga halittan sammai da ƙasai. Allah ya daidaita akan al'arshinsa amma akan ruwa lokacin da ya halicci sammai da ƙasai. Baya gama, sun mastawa ila sama'i, sun mastawa alal arsh, sannan Allah ya daidaita akan al'arshi can sama. Allah yana da iko ya daidaita a inda ya ga dama. Yanda ya zaɓi daidaita a can sama lokacin al'arshi yana kan ruwa, Allah yana da iko ya daidaita akan wani abu. Babu mai shishigi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce ya halicci sammai da ƙasai ne don ku rayu a kai, don ku bauta wa Allah, don ku yi wa Allah biyayya.
Ya halicci sammai da ƙasai ya zuba ku a doron ƙasa, ya riƙa sauko muku da ruwa, kuna noma kuna ci, ya halitta muku ƙasa, kuna gini, ku tsaga ta, ku tona ta, ku yi noma, ku fidda tsirrai daban-daban, ku fidda hanyoyi, ku yi gadoji, ku yi rijiyoyi, ku yi komai, ku yi rayuwanku ta yi daɗi. Allah ya sa ƙasan a shimfiɗe a miƙe, kuna rayuwa a kai, kuna zirga-zirga, duka ya yi ku ne, ya halicci sammai da ƙasai ya sanya ku a ciki, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin Allah ya jarrabe ku ne, ya sauko muku da dokoki, ya sauka muku da ayoyi, ya sauko muku da hukunce-hukunce, ya turo muku manzanni, ya wajabta muku abubuwa, ya farlanta muku abubuwan da yake so. Liyabluwakum, kuma rayuwar duniya ta zamanto muku jarabawa, ya ga ayyukum ahsanu amalan, wane ne yafi kyawun aiki a duniya. Shin za ku zamanto alladhina yasihuna fil ardi, wanda suke yawo a doron ƙasa suna gyara? Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari wal awalillahi aqibatul umur. Za ku kasance haka a doron ƙasan, ko kuma za ku kasance wa yas'auna fil ardi fasadan, ko kuma ku kasance wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasla wallahu la yuhibbul fasad. Kowace irin rayuwa za ku yi cikin waɗannan rayuwa guda biyu, ga duniyan dai jarabawa ce, in ji Allah, in ga wane ne ya fi kyawun aiki. Wala in kulta, idan ka zo wa'azi ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka riƙa cewa kafirai innakum maba'uthun, ku ji tsoron Allah fa, ku bauta wa Allah fa, ku yi imani da Allah, ku imani da ƙur'anin nan, ku karɓi saƙon da na zo muku da shi. In ba ku yi haka fa kuka mutu a kafurci da shirka fa ba za ku ji daɗi ba. Jahannama fa tana nan, za a tada ku fa, akwai zaman kabari. Idan kana faɗa musu waɗannan kalmomin game da ƙiyama da tashi bayan mutuwa, idan ka ce musu innakum mab'uthuna min ba'dil mauti, la yaqulanna, sai ka ji suna cewa wallahi tallahi, za ka ji allazina kafaru, kafirai suna cewa abinda za su mayar maka da martani shine in hadha illa sihrun mubin. Wannan maganganun Muhammad ba komai ba ne, sihiri ne kawai a bayyane. Sihiri ne kawai a bayyane. Magana ce mara kan gado. Muhammad yana sihirtan mutane, yana sihirce hankulansu da tunaninsu. Ƙur'anin nan ba komai ba ne, ba wani abu ba ne daga wajen Allah, face sihiri ne kawai. Duk wanda ya saurare shi, in yana bin jin maganan Muhammadu yana biye masa, sai ya sihirce shi. Ba wata tashin kiyama, in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'uthin wa ma yuhlikuna illa dahar. Rayuwar mu ta duniya ne kawai, babu wani tashin kiyama kawai. In mutum ya mutu ma ya ma mutu gaba ɗaya, babu wani zancen alkiyama. A idza kunna izaman nakhira tilka idan karratun khasira fa inna ma hiya zajaratun wahida fa idahum bisahira. Yanzu mu ne idan muka rugurguje kashinmu ya ratattake, ya faffashe, ya dandake, ya ninniku, yanzu wai mu ne za a tada mu bayan tashin kiyama? In dai haka ne, ai tashi ne na asara ma. Allah ce ko fa inna ma hiya zajaratun wahida, tsawa ne guda ɗaya za a buga muku kuwa ba wahala maku tashi. Allah ya ce wala in akharna anhumul azaba, zaka ji kafirai suna faɗa da addini, suna faɗa da annabi, suna faɗa, suna ce a kawo musu azaba, itina bi azabin fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa'amtir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim. Zaka ji suna zumuɗi, Suna ƙalubalantar Annabi Muhammadu, wai a zo musu da azaba mana, a zo musu da azaba mana, inda gaske ne azaba ta sauka, sama ta rikice, au asqit alaina kisafan minas sama, ko kuma ka sa wani yanki na sama ya faɗo mana ma, a yo mana ruwan duwatsu in Ƙur'ani nan da gaske ne. Allah ya ce idan wala in akharna anhumul azaba, idan muka ƙi saukar musu a lokacin da suke so ɗin, idan ba mu saukar musu ba a lokacin da suka ce a kawo musu ɗin, idan muka jinkirta musu ba mu kawo musu ɗin ba, alhalin muna jinkirta musu ne ko za su tuba, alhalin muna jinkirta musu ne ko imani ya shige su, muna jinkirta musu ne don su yi tunani. To wannan jinkirin da rashin kawo azaban da ba mu musu a lokacin da suka roƙa ɗin ba, muka jinkirta musu ila ummatin ma'adudatin, zuwa ga wani ɗan lokaci haka, la yaqulunna ma yahbisu, sai ka ji sun fito suna cewa ya ba mu ga azaban ba ne, me yasa har yanzu ba a saukar ba ne, me yake tsare azaba, me ya hana ta zuwa, mun ce a kawo ta, me ya hana ta zuwa? Su ba su gane jinkirin rahama ba ne. Allah ya ce kada ma su yi gaggawa, ala su saurara, yauma ya'atihim, yauma ya'atihim, ranar da azaban za ta zo musu, laisa masrufan anhum, ranar babu wanda isa ya kaɓe musu, babu wanda isa ya tare azabar, babu wanda ya isa ya komar da azabar, babu wanda ya isa ya kare su daga azabar ko ya kare ita azabar daga fadawa kansu. To wannan lokacin fa wa haqa bihim, ai wa nazala, haqa bi ma'ana nazala bihim ma kanu bihi yastahzi'un. A wannan lokacin ne abin da suke yi wa izgilin, azaban da suke yi wa izgilin zai saukan musu, babu makawa za su halaka. Allah ce wala in azaqna al-insana, Allah ce ga ɗabi'an mutum yanda yake da halin ɗan adam, idan muka ɗanɗana wa ɗan adam rahamatan minna, wata rahama daga gare mu, idan muka ba wa ɗan adam dukiya mai yawa, muka ba shi mulki da matsayi da muƙami, muka ba shi tangararriyar lafiya, ko muka ba shi arzikin ‘ya'ya, ni'ima na ‘ya'ya, ko rahama ta dukiya ko ta mulki ko ta mukami ko sarauta ko lafiyan jiki, muka mai da shi miloniya, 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 biloniya, biloniya, biloniya misali. Yana da gidaje manya-manya, yana da motoci, yana da estate, yana da kuɗaɗe a banki, yana da kamfani, yana da dukkan abin da ɗan adam yake so. Idan muka jarrabe shi, thumma naza'naha minhu, sai Allah ce sai muka riƙa ƙwace abun ɗaya bayan ɗaya, muka riƙa ƙwace dukiyar ɗaya bayan ɗaya, ya talauce, babu kuɗin, aka sai da motocin muka karɓe su, aka fara sai da gidaje muka karɓe su, kamfani gaba ɗaya muka karɓe, gidan da yake ciki ma buƙata ta kai buƙata muka karɓe, ya sayar ya koma gidan haya, ƙaramin ɗaki, ya zamanto bai da komai in dukiyan ne, bai da komai in mukami ne da mulkin, bai da komai in lafiyan ne. Sai kaga innahu la ya'usun, sai kaga wannan mutum ya ɗebe tsammani kwata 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 cewa Allah ba zai sake dawo masa da abun ba, Allah ba zai sake azurta shi ba, shi kan daga nan ya gama, har ya yi wani arzikin, har ya dawo kaman da shi ne hamshaki shahararre a duniyan nan, yau a gidan haya yake, yau mashin sai ya hau a caɓa ko ya shiga keke napep. Abinda za a ci yau garin kwaki yau ba iya cin abuna abinci sau uku a gidansa.
Innahu la ya'usun, Allah ce wallahi sai ka gan shi ya ɗebe tsammani daga Allah kwata-kwata, cewa shi kan ba zai ma taɓa yiwa arzikin nan nashi ya sake dawowa ba. Kafurun, sai ka gan shi kuma yawan butulci da kafurci. Sai ka ga yanzu ana shiga bokaye, ya za a yi ne, ya za a yi, ya za a bullo ma wannan al'amarin, a je da a ga wannan, a yi bugun ƙasa, a je a yi wannan, a je a yi wannan. Ya ɗebe tsammani kuma ya butulce wa Allah, ya kafurce masa. Haka ɗan adam yake, kwata-kwata baya sa tunani Allah Ubangiji zai sake dawo masa da ni'ima. Sam. Allah ya ce wala in azaqnahu na'ama'a ba'da darra'a massathu. Idan kuma ɗan adam yana cikin baƙin talauci, busasshen talauci, ƙeƙashashen talauci da bai da danshi ma, shi ba komai ba ne, wataƙila faskare yake yi, wataƙila tonon rijiya yake yi, wataƙila yankan farce yake yi, bai da baƙin talauci. A haka yake, sai azaqnahu na'ama'a, sai muka azurta shi ma malam, muka ɗanɗana masa ni'ima, arziki na shiga, arziki na shigowa, arziki na shigowa ma malam, sai ya zamanto hamshaƙin mai arziki. Ana cewa Alhaji Miloniya mai yankan farcen, Alhaji Miloniya mai faskare. Muka azurta shi ma malam, in ji Allah. La yaqulanna, Allah ce wallahi tallahi sai ka ji yana cewa zahaba sayyi'atu anni, ni fa yanzu ba ni ba wahala kuma, ba ni ba wata matsala, ni kan babu wata matsala, ban san ma wani talauci ba, ban ma yi kama da talaka ba. Ƙarya ne, ba yankan farce ma da ni ke yi ba, ƙarya ne, ƙarya ne, ban taɓa faskare ba. Sai ya nuna wannan arzikin yanzu fa yana alfahari cewa shi har abada kawai ba zai sake dawowa yadda da yake a busasshen talaucin nan nasa ba. Yana gani har abada shi ya wuce ƙarfin talauci, ba zai taɓa dawowa kamar yadda yake in past, a can baya ba. Vice versa, shi kuma mai ni'iman da ya tashi a nima, in Allah ya ɗauke sai ya cire tsammani, yana gani shi fa zai mutu a talauci ne kawai, ya ɗebe tsammanin Allah ba zai sake dawo da shi kamar yadda yake yayin arzikin ba. Sai kaga innahu la farihun fakhurun, sai kaga mutum yana tsakanin menene, wato farih, wato alfahari, alfahari, yana cikin alfahari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, tsakanin ɗebe tsammani da kuma alfahari. Wanne na alfahari yana bugun yana proudin cewa shi fa a shi da talauci fa yanzu sun yi sallama, ba shi ba talauci, sun yi hannu riga. Yana alfahari, yana dukan ƙirji kawai, bai taɓa tunanin kawai zai dawo irin yadda da yake a talakansa sam kawai. Shi kuma wancan yaka same shi a cikin tagumi da jimami da riƙe kai akan cewa tun da fa ya talauce har abada zai mutu a haka, ni'iman da da yake da ita da arzikin da ba zai sake dawo masa ba. To ya kaga ɗan adam ya rayu tsakanin mai ɗebe tsammani da kuma wanda yake alfahari da takama. A haka ɗan adam yake, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wanda ba ka ganin su a da wannan halin illal lazina amanu, mumunai ne kawai, wanda suka yi imani da Allah ne kawai ba ka taɓa samun su da wannan ɗabi'ar.
In mumini ne da yake da arziki mai ɗimbewa, Allah yana ya talauta shi, ya zamanto bai da komai, to yana sa tsammani in Allah ya da Allah zai sake maido. In da cikin talauci yake, baƙin talauci, ke ƙashashen talauci, Allah ya azurta shi, in dai mumini ne, yana nan baya cire tsammanin cewa Allah mai iko ne ya ɗauki ni'imar ya mai da shi kaman da. Ya mai da shi kaman da. Mu duba, Allah ya buga mana misalin mutum biyu. A cikin suratu Al-Kahf, Allah ce wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min nakhilin wa a'nabin. Buga musu misalin mutum biyu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗayansu Allah Maɗaukakin sarki ya ce muka ba shi arziki, muka ba shi gonaki, fakana lahu faƙala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, yana faɗa wa abokinsa, yana tattaunawa da abokinsa. Allah ya ce mun sanya masa jannataini min a'nabin, na inabi, wa hafafnahuma bi nakhlin, muka zagaye su da bishiyoyin dabino kuma, waja'alna bainahuma zar'a, tsakanin tushen dabino da wannan da wancan muka sa bashi waɗansu shuka kuma. Kiltal jannataini atat ukulaha walam tazlim minhu shay'an, duka gonakin suna ba da amfani sosai cikakke, babu ƙwauro. Wa fajjarna khilalahuma naharan, muka buɗe ruwa yana gudana a ƙarƙashin gonan kai ba tare da za sha wahalan shayar da gonakin ba. Wa kana lahu thamarun, kullun yana ɗiban ‘ya'yan itace, amfanin gona. Wannan arzikin da wadatan sai ta sa ya fara alfahari. Faƙala li sahibihi, sai ya faɗa abokinsa, wa huwa yuhawiruhu, suna muhawara, suna tattaunawa, ya ce ana aktharu minka malan wa a'azzu nafaran, na fi ka yawan dukiya sannan na fi ka yawan jama'a. Yace zo ka gani. Wa dakhala jannatahu, ya gayyace shi, ya ce zo ka ga gonan da Allah ya mun. Wa huwa zalimun li nafsihi, sai ya zalunci kansa, yana mai zaluntan kansa, miskini bai sani ba. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abadan, ina da tabbaci da yaƙini wannan gonan ba za ta taɓa ƙarewa ba har abada. Ka duba, wato kullu yana cikin dukiya kenan. Kai wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, ina tabbatar maka ma kiyaman da ake ce za ta tsaya ma ba za ta ma tsayan ba. Kai wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaban, da za a maida ni zuwa ga Ubangiji na ma da za a bani wanda tafi wannan gonan. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiru, abokin shi sai ya maida masa zance ce akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajulan. Yanzu saboda wannan gonan da arzikin da Allah ya maka har ka kafirce wa Ubangijinka da ya halicce ka daga ƙasa, asalinka daga ƙasa, kai kuma ya halicce ka da mani. Lakin ni ba ruwana, ka ganni nan, huwallahu wala rabbi wala ushirku bi rabbi ahada. Allah shine Ubangiji na, ba zan taba kafirce Ubangiji na ba. Habawa ne. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Me hana lokacin da ka shiga gonanka baka ce ma sha Allah, wannan daga Allah ne, Allah ne na ya yarda, la quwwata ban da dabara da ƙarfi illa billah, sai ga Allah. In tarani ana alƙalla min kamala, in kana gani ni talaka ne ban da dukiya kamar naka kake wannan alfaharin, bani da ƴaƴa bani da dukiya kaman ka, fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika, ya ce ina sa Allah zai iya bani abin da yafi gonanka. Wa yursila alaiha husbanan, taka kuma Allah ya aika mata da menene, da wato bala'i da ja'ifa daga sama, fatusbiha sa'idan zalqan, ta zamanto ƙasa turɓaya kawai. Aw yusbiha ma'uha ghauran, ko kuma Allah ruwan da ya sanya tsakanin gonakinka ya tura ruwan can, ya ɗauke ruwa, ya janye ruwan a ƙasa. Falan tastati lahu talaban, duk yanda ka tona don ka shayar da gonan ba za ka samu ruwa ba.
Daga ƙarshe me? Wa uhita bi thamarihi, Allah ya saukar da bala'i a gonan nan nasa. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Yazo yana nadama, yana kada hannu, yana buga kai, yana buga hannu, yana jujjuya su, yana cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ya kaitona ba zan sake yin shirka da ubangijina ba. Shi ya gano kuskuren shi ne ya tuba, tare ya gano kuskuren shi. To kaga mumini kenan, ya ce duk abin da ka mallaka na ƴaƴa da dukiya Allah zai iya bani fiye da wannan. Kaga mumini yana da yaƙini kenan, duk da talaucin da yake fama da shi, wancan yana mai alfahari, yana sa rai Allah zai bashi. Shi kuma wannan mai kuɗin da Allah ya bashi yana alfahari cewa ba zai ƙare ba. To wannan shine insan. Illal ladhina amanu, sai waɗanda suka yi, illal ladhina sabaru ko, sai waɗanda suka yi haƙuri, as-sabiruna, masu haƙuri suka yi imani da Allah, wa amilus salihati, masu aiki na ƙwarai, mumunai. Ula'ika, irin waɗannan, lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara a wajen ubangijinsu, wa ajarun, kuma suna da wani lada, kabirun, mai girman gaske, ita ce aljanna. Wato haƙuri da jurewa da yadda Allah yi wa mutum, a ɗabi'an da Allah ya mutum, a yanayin da Allah ya yi mika talaka ɗin, ka yi haƙuri ka zauna a haka, haƙurin naka kuma sai ya haifar maka da arzikin. Idan Allah ya baka kuma arzikin, ka yi haƙuri ka ciyar da arzikin, ka tafiyar da shi akan tafarkin da Allah yake so, to sai ya ƙara maka. Shine wala in shakartum la azidannakum. Na'am.
فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fala'allaka, wato kafirai ne suke annabi shagube, suke masa shagube cewa ai da annabi ne, ma'aiki ne na Allah, ai da manzo ne na Allah da gaske, to ai da Allah ya saukar masa da taskoki na arziki, da yana da dukiya, da ya fi kowa dukiya da jin daɗi. A ce ɗan saƙon Allah ai da special ne, messenger na Allah ya kamata ya zamanto special, ɗan saƙon Allah, manzo na Allah ya kamata a gan shi daban, ya fi kowa jin daɗi, ya fi kowa sa kaya, ya fi kowa gidaje, ya fi kowa walwala, ya fi kowa cin mai daɗi da shan mai daɗi. Da shimfiɗun gidan shi ma ya kamata a ce gol ne, da ginin gidan shi ma ya kamata a ce gol ne, saboda shi ɗan saƙo ne daga mai azurtawa, daga wanda yake taskokin arzikinsa ba sa ƙarewa. Yanzu a ce kai ɗan saƙo ne daga fadan Buhari, kai shugaban ƙasa yake aikawa kullum, ai dole a ga lalle ka ƙoshi, a ga wato kana da wani irin gida da wata irin damɓalaliyar mota, ko ba haka ba? Kai ɗan saƙon Buhari, duk inda zai aika za a aika, kai yake aika, kai yake aika. Ya kamata ai kana da allowances, kana da kuɗaɗe, kuma a ce ma kana da wani yanki na kwangiloli da za a ma riƙa baka. Kuma gidanka ma ya kamata kana da gidaje a Abuja, kana da su a nan Kaduna. Ka ja gate, ka sa kare haka, hoton kare a gate ba mai shiga. A ce kana da account na dollar, kana kullum kana fita waje. To shine kafirai suke ce why in dai kai Annabi Muhammadu Messenger ne na Allah, annabin Allah, ya kamata ka fi kowa kuɗi. Why ka zamanto poorer, ka fi kowa talauci, ka fi kowa rasa cin abinci? Nana Aisha ta ce annabi yana wata nawa? Yana 60 days. 60 days, kwana 60 baya dafa abinci a gidansa. Sahabai suka tambayi Nana Aisha, subhanallah, ya kuke managing, ya kuke rayuwar, ya kuke lallaba rayuwar? Ta ce wallahi muna rayuwa akan baƙin ruwa da dabino har na kwana 60, Nana Aisha ta ce. To shine suke shagube. Kaga wannan in kana wa'azi kana faɗan haka, ana faɗa maka, kaga dole ka samu in mutum bai hankali ba ya kaga ka karaya, ya kaga ka karaya. Au ja'a ma'ahu malak, ko kuma ya kamata a ce tun da shi manzo ne na Allah daga sama yake zuwa da wahayi, ya kamata ai bodyguard ɗin annabi ya zamanto mala'ika. Yanzu kai in ɗan saƙon Buhari ne ko president misali, ai akwai wani dole a riƙa haɗa ka da me? Wani mobile police yana yawo da kai daga villa fa kake, ake baka saƙo ka kai nan, ka kai nan. Duk wani saƙo da za a kai a tura mutane a Najeriya kai za a bawa. Ya kamata ai a haɗa ka da me? Ɗan sanda. To amma Muhammadu wai haka yake ba security. Ya kamata security fadan Allah kuma ya zamanto mala'ika ne, shine ke yawo da annabi. Duk inda annabi ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, da security sa ya ce tabbas haka ne, wannan ba makawa. Aka ce to kawai gashi kafi kowa talauci, kai kadai kake yawo, ba bodyguard, ka zo ka riƙa ce mana kai dan saƙon Allah ne. Wani irin Allah ne wannan? Subhanallah. Shine fala'allaka tarikun, sai annabi ya kaga zuciyar shi tana dan abin nan, sai Allah ce in ya Muhammadu, fala'allaka, ina ganin alamu alamu fa kamar kai inna fa tarikun ba'd ma yuha ilayka, takanu kai ma fa kabar wannan wahayin fa, saboda maganganun da kafirai suka ce kar su lagwanta ka fa, kai sako sako fa, har zuciyanka ta nuna maka ya kamata ka bar sana'ar wa'azin nan fa. Wa da'iqun bihi sadaruka, saboda kana samun kunci, kana samun damuwa, kana samun karaya, an ya ƙulu, idan musamman ma idan ka ji suna cewa laula unzila alaihi kanzun, me yasa da ba a saukar masa da taskoki ya zamanto mai arziki, au ja'a ma'ahu malakun, ko kuma mala'ika ya zamanto bodyguard, duk inda Muhammadu za shi wa'azi mala'ika ne ke tsayawa a bayan shi. Kada ka kuskura fa irin wannan maganganu nasu su sa ka karaya fa ya Muhammad, ka janye daga wa'azin nan, ka janye daga saƙon da muke baka fa. In sun kawo maka irin wannan maganganu, ka ce musu innama anta nazirun, ni nawa mai wa'azi ne kawai, ba na zo don nuna dukiya ba, ni ba wai tara dukiya ba ne, ba tara gidaje ba, ko a ce a kan baɗina kaza tara kuɗi, ni ba tara motoci na zo yi ba, ni kuma ba wai na zo in nuna ma kowa ina da special bodyguard na musamman mai tsaro na mala'ika ne, ni nawa I'm ordinary preacher, ni mai gargaɗi ne, mai wa'azi ne kawai, matsayina kenan. Wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah a bisa dukkan komai mai shaida ne, yana jin abin da kuke faɗa mun, yana kallon mu, yana ganin irin mu'amalan da kuke mu. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya faɗi haka, shi Allah wakili ne, mai lura, mai ji ne, mai ganin duk abin da kuke mu. Ni kuma ba zan iya kawo muku abin da baya cikin ajendan abin da aka bani ba, ni ba na zo burgewa ba ne a ganni Muhammadu mai odile, odilan ma mala'ika, Muhammadu nan da ya fito daga wajen Allah, ɗan saƙon Allah nan mai kuɗi ne, mai manyan gidaje ne, ni ba wannan ba ne ya kawo ni. Allah yana jin abin da kuke faɗa, yana jin ni kuma saƙon da na zo muku da shi, yana kallon mu, yana jin irin amsan da kuke bani da izgilin da kuke mu. Allah zai hukunci a tsakaninmu. Wannan shine abin da ya saukaka a yau kenan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu koma a waɗannan 'yan mintunan da suka rage mu ansa tambayoyi. Kafin mu amsa tambayoyi, ina roƙon 'yan uwa don girman zatin Allah, Duk wanda ya ga an zage ni a social media, irin masu comment ɗin nan, duk wanda ya ga an zage ni a social media ko an faɗi baƙaƙen maganganu saboda abin da na faɗa, wataƙila ya shafi siyasa, wataƙila ya shafi zamantakewa, wataƙila ya shafi tsubbu, wataƙila ya shafi bokanci, wataƙila ya shafi aƙida, wataƙila ya shafi wata bidi'a, ba ruwan wani da mai da martani. Kar wani ya yi magana ya ce zai zagi wanda wai ko ya zage ni ko ya gamun bakar magana. Don girman zatin Allah kar wani ya zagi wani. Kuna azumi, wannan watan azumi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Ramadana ya tsaya, duk wanda ya zage ka kai karan kanka karkarama, ka ce masa inni sa'im, ni ina azumi. To ballantana ba kai aka zaga ba, ni aka zaga. Me ya kai ka karama? Kuna ashar, kuna rubuta wa juna baƙaƙen zage-zage saboda Tukur. Kar wani ya sa baki. Mai zagi ku bashi yayi ta zagi. Ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. Ina fatan in muka je alkiyama Allah ya ce mun yanda hadisi ya tabbata, wane zo je ga ladan wancan kayi ta ɗiba, kayi ta ɗiba yanda ya ishe ka. Kunce ya Allah ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, ba abin da ya haɗa ni da shi. Ya ce ya zage ka a lokacin da baka sani ba, je ka ɗebi ladan shi. Ya za a yi Allah ya kawo mun lada da arziki irin wannan kuna tarewa, ku bar su su yi ta zagi. Akwai ranar da zan ɗebi ladan. Abu na biyu, mai zagi da suka da ɓatanci ku bashi yayi ta yi, ba za ku canja tarbiyyansa ba. A haka ya girma, haka ya tashi, haka ya tarar aka tarbiyyantar da shi, tarbiyyan gidansu ne. Saboda haka kuna ganin da girman shi zai canja, maganan ku za su canja shi. Abin da ya tashi a irin wannan tarbiyyan da ya samu a gida shine yake bayyana wa duniya. To za ku iya canja yanzu ne ko za ku iya tarbiyyantar da shi bayan itace ya bushe? To ku bar shi don girman zatin Allah, a yi ta yi don Allah, a yi ta zagi. Allah ba da sa'a, Allah taimaka. Mu koma wajen tambayoyinmu na yau. Ok, na'am. Wanda ya ce wai ya zai ya zamanto mumini ko? To ka riƙa karatu, ka riƙa zama da malamai, kana jin fassarar Alkur'ani, kana jin hadisan manzon Allah da tarihin manzon Allah da siran manzon Allah, yadda manzon Allah ya rayu. Ka riƙa jin siran sahabai da tarihin sahabai, yanda da waɗansu su kafirai ne masu bauta wa gumaka, ya aka yi yanzu har suka zamanto an musu albishir da shiga aljanna tun suna raye. Ka riƙa yawaita addu'o'i, ka riƙa roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka maka, ya ƙarfafe ka. Duk abin da ka san Allah ya ɗora maka na farilla da na wajibi, ka riƙa tsayawa ka kula da su. Babban abin da zai ƙara maka imani shine ka riƙa lizimtan wuraren karatu. Kana sauraron tafsiri, inda malami kaza yake tafsiri ka je, wannan yana karanta hadisai ka je, wannan yana karanta tarihin sahabai da musuluntansu da yadda suka zamanto barada, da kuma inda ake karantar da tauhidi da shirka, da inda ake karantar da sunna babu bid'a, ka riƙa zuwa wajen da izinin Allah subhanahu ta'ala Allah zai taimaka maka. Shi yasa Allah ya fara saukar mana da mai aya ya ce iqra, farkon ayan da ta sauka a Qur'ani ya ce iqra, kayi karatu, read, je kayi karatu. Kuma karatun nan bismi rabbika, da sunan Ubangijinka. Karatu da zai saka tsoron Allah na ikhlasi shine zaka je kai. In Allah yadda zaka ganin kana karuwa da imani har ka zamanto muminin yanda kake buƙata. Allah taimaka maka, ya taimaka mana muma, ya taimaka wa dukkan al'umman musulmi, ya zamanto ba za mu mutu ba sai face muna mumunai musulmai masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tambaya wannan amsa tambaya ta jiya kenan. Tambayoyin yau kuma yana cewa malam, ya alamomin munafiki suke? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su. Yace Ya ce alamomin munafiki guda uku ne, a wani hadisi ya ce guda huɗu. Ya ce idan haddasa kazaba, duk labarin da zai bayar sai ya hada da ƙarya. Wa idza atumina khana, idan aka amince masa aka yadda da shi aka bashi amana yayi ha'inci ya ci amana. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari ya saba alƙawari. A wata riwaya wa idza khasama fajara, idan husuma da rigima ta hada shi da wani baya jin haƙuri, ba a ja mai aya ya haƙura, ba a ja mai hadisi ya haƙura, iyaye da dattawa ba mai masa magana ya haƙura, abokanai ba mai masa magana ya haƙura, mahaifiyarsa ta ce wane ka yi haƙuri ya ƙi, yanzu yanzu za ka ji kawai shi ya je gun 'yan sanda, kawai ya je kotu. Idan husuma ta haɗa ka da shi sai ya nuna maka shi fajiri ne. Wa idza ahada ghadara, a wata riwaya idan yayi wa mutum alkawari yayi yaudara, ya san ba zai maka abu ba sai ya riƙa yaudaranka, ya riƙa yaudaranka, ya riƙa yaudaranka. Ya ce wani kawo takardunka an samo aiki, kar ka damu kawai. Ina za ka je? A ai na samu admission, ka bar admission ga aiki na samo maka. Ashe yaudara ne da ƙarya, yana gobe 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 gobe. To wannan shine alamomin munafiki kenan. Allah ubin ya tsare mu daga wannan. Wato alamomi na aiki kenan, alamomi a aikace kenan, yanda ake gano munafiki kenan. Ana iya ganin su a gane, a ce wane ka cika ƙarya, kaga mutane na iya ganewa. A ce wane ka cika saba alkawari, ashe kaga ana ganewa. A ce wane kana cin amana, kai mace amana, kaga mutane na ganewa. Amma akwai na aƙida, wato annifaqul i'tiqadi, munafurci wanda ke cikin zuciya, wanda ba mai sanin shi sai Allah da ya halicci zuciya. Bughdun nabi, kyaman annabi sallallahu alaihi wa sallam, aw bughdu ma jaa bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ko kyaman wani abin da annabi ya zo da shi a musulunce, amma fa a zuciyar shi ke kyaman, baya nunawa a fili. Yana kyaman gemu, ya tsani gemu, ya tsani ɗage wando, ya tsani wata sunna ta manzon Allah, amma fa baya nunawa, yayi conceiving, ya rufe a zuciyarsa kawai. Ya tsani annabi ma kwata-kwata bai son annabi, amma tunda an haife shi a musulmi ne, iyayen shi musulmai ne, ɗan arewa ne, kaza kaza, dole shi ma kawai ya riƙa zuwa sallah kai, amma a ina mind ɗin shi, a zuciyar shi ya tsani annabi, yana kyamatan annabi. Biyu kenan. Sannan na uku, almasarratu, yin farin ciki bin khifadi dini rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya riƙa farin ciki idan ya ji addinin musulunci ya samu kaskanci ko ya samu tawaya, yana farin ciki a zuciyar shi. Misali, ana shari'a akan wannan filin, katoton fili, da musulmi da wanda ba musulmi ba, ana so a gina masallaci, waɗansu suna so su gina sinima, waɗansu suna so su gina coci, ana ta abin nan, ana ta abin nan, an je kotu ana buga, ana ta buga, sai ya ji filin an ba wa 'yan sinima, yana murna, yana jin daɗi a zuciyansa, ba za a gina masallaci ba, amma fa ba zai taɓa nunawa ba. Ko kuma yana baƙin ciki ya kwana baya bacci ya ji addinin musulunci ya samu ɗaukaka, ya samu bunƙasa. Vice versa, ya ji filin musulmi aka bawa, ko musulunci ya samu ɗaukaka, ko za a gina abun nan university na musulmi, ko za a gina asibiti na musulmi, ko za a gina gidan rediyo na musulmi, ko za musulmai sun samu scholarship kaza kaza, yana bala'in bakin ciki da sauran makamantan irin waɗannan abubuwan. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To jama'a musulmi, da waɗannan tambayoyin ne za mu dakata saboda lokacinmu. Idan Allah mai kowa mai komai da iko da ƙudura ya kai mu gobe, za a ci gaba da cin da za a ci gaba da bayani na waɗannan abun nan a tambayoyin insha Allah.
اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك المشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين أرحم الراحمين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك حبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.